Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ɗalibai wanda suke tare da mu da waɗanda kuma suke bibiyar wannan shiri na Tsangayar Ilimi ta Afirka TV, wanda a cikin wannan shiri za mu zamanto mun karantar da wani ɓangare muhimmi daga cikin ɓangarorin abin da ya shafi addinin Musulunci, wanda ake kira tarbiyyar Islamiyya. Tarbiyyar Islamiyya, an maganar tarbiyya ana maganar abin da zai gyara mutum zuciya, wanda gyaran zuciyarsa ita ce za ta sa ya zamanto ya gyaru a waje, mu'amalarsa ta zamanto ta kyautata, mu'amalarsa da Ubangiji ta kyautata, mu'amalarsa da mutane ta kyautata, mu'amalarsa da shi kansa ya zamanto ya yi rayuwa mai kyau. Wannan tarbiyyar Islamiyya wanda za mu tattauna maudu'ai daban-daban wanda suka shafi wannan, wato wannan ɓangare. Za mu fara ne da abin da ya shafi haƙƙullahi azza wa jalla alal ibad, wato haƙƙin Allah akan bayinsa. Saboda idan ka san me Allah subhanahu wata'ala yake nema a wajenka, wanda wannan zai sa kai kuma ka san cewa me za ka iya aiwatarwa. Idan ya zamanto ka yi abin da ya kamata, ka yi abin da ya zamanto shine dalilin zuwanka duniya, to wannan shine kuma zai baka dama ya zamanto ka fahimci cewa ka yi daidai. Idan baka yi daidai ba kuma ka ci gaba da kasancewa a cikin yanayin da kake, zai zamanto ba daidai ba. Haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah bisa bayinsa shine mutum ya san Allah subhanahu wata'ala, ya san cewa me haƙƙi, me abin da Allah yake nema a wajenka. Kuma haƙƙin Allah subhanahu wata'ala kan bayi shine fi komai, domin shi ya halicce mu, kuma ana gabatar da wannan haƙƙin a bisa komai da komai. Saboda haka wanda ya tsayar da haƙƙin Allah zuwa ƙololuwar yadda ya zamanto ya tsayar, to wannan shine zai zamanto ya cimma abin da dalilinsa aka halicci ɗan adam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa abdullah wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kada ku yi shirka da shi. Wannan bauta wa Allah subhanahu wata'ala da za a yi shine haƙƙin Allah a kanmu, kuma wannan haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala yana neman mu tabbatar. Da za mu yi dukkan wani abu da za mu yi a duniya, amma ya zamanto ba mu tsayar da wannan haƙƙin na Ubangiji subhanahu wata'ala a kanmu ba, to wannan zai zamanto kamar ba mu yi komai ba ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana, ya ce ya ku mutane, a cikin Suratu Al-Baqara yake cewa ayyuhan nasu ubudu rabbakum. A cikin wannan ayar yana ya ku mutane, kaga bayan ya gama mana bayanin cewa an halicci Annabi Adam, Annabi Adam an karrama shi, an girmama shi, an yi mar sujada, sai yi mana bayanin cewa ya ku mutane, to ku bauta wa Allah wanda shi ne ya halicce ku da wanda ya kuma halicci waɗanda suka zamanto sun gabace ku, ba don komai ba, don ku samu takawa. Ta kuma takawa wadda za a zo a yi bayaninta daga baya. Wannan shine dalili. Idan ka bauta wa Allah, hakikanin bauta wa Allah, sai ku samu takawa. To kuma Allah idan ka duba, ba wai ya halicce ka ba ne ya barka haka kawai. Da ya halicce ka sai ya zamanto kuma ya sanya maka abin da zaka ji daɗi a rayuwa, ya shimfiɗa maka ƙasa, ya zamanto ya sa maka ƙasa a sama, ya zamanto rumfa a gare ka, sannan kuma ya saukar maka da arziki daga sama. Ruwa da kake samu, inda babu ruwa ba za ka rayu ba. Ruwan nan ya fito da tsirrai, da babu wannan tsirran ba za ka zamanto ka rayu ba. Saboda haka kar ka kuskura kai abin da Allah baya so, shine ka sanya wa Allah kishiyoyi. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Yasa Malam Ibnu Kathir, Allah ya mar rahama, yake cewa gaba ɗaya wannan ayar ta tattare gaba ɗaya abin da ake so yi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta mana manufa, ya sa mana ya zamanto shine abin da za mu yi, cewa ya bayyana mana shi shi kaɗai ne. Kuma shi shi kaɗai ɗin nan shi ya mana ni'ima da ya halicce mu. Iya halitta kaɗai wannan ni'imar ta kai girma, don da bai halicce ka ba da ba komai ba ne kai. Ya kai ɗan adam, ya fitar da mu daga babu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwaranyo mana ni'imominsa, ni'imomin nan ba kaɗan ba, wanda suke waɗansu a bayyane, waɗansu kuma wanda ma ba mu san su ba. Da za a ce maka misali a jikinka me da me yake gudana, baka sani ba. Cikin kwakwalwarka jijiyoyi nawa ne, wanda kowace jijiya tana da aikin da take ta yi? Da za a ɗauke jijiya ɗaya, ko a ce wannan jijiyar ta kaucewa hanyarta, a sai ga cewa mutum ya zamanto ba shi da hankali. Ibn Kathir, Allah ya marhama, yake cewa shine ya halicce mu. Ubangiji ya bayyana mana wannan ayar cewa shine mahaliccin mu, sannan kuma ya ba mu inda za mu zauna, ƙasa. Da a ce ƙasar nan ya zamanto ba a shimfiɗa take ba, Ko kuma ya zamanto ƙasar nan tambal tambal muke a ciki, da sai ya zamanto wani abu ne na daban. To ya shimfiɗa mana ƙasa, ya rufe mana sama, wanda zai zamanto mu bauta masa don mu ji daɗi. To Ubangiji sai ya rufe mana, ya ce ya yi mana wannan ne, ya ce ubudu rabbakum a farkon ayar, ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya wa Allah subhanahu wata'ala abokan tarayya. Kuma gaba ɗaya sai Ubangiji ya tattare ya ce bai halicci ma mutane da aljanu ba sai dan wannan manufar, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sai dan mu bauta mar. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Mu'adh ibn Jabal suna tare a cikin, ya zo Mu'adh ibn Jabal yana haye tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani jaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaye sa, ya kai Mu'az, ka kuwa san menene haƙƙin Allah akan bayansa, kuma ka san haƙƙin bayi akan ubangijinsu? Sai Mu'adh ibn Jabal, irin yadda sahabbai suka saba da girmamawa da kuma kaskantar da kai da kuma rashin nuna cewa komai mun iya ko za mu yi ƙoƙarin mu sani, sai yake cewa ya Rasulullahi, a'a, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka fi sanin komai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Mu'az, haƙƙin Allah akan bayansa, ka sani haƙƙin Allah akan bayansa shine su bauta masa, kada su haɗa shi da kowa a cikin bautan nan, wala yushriku bihi shay'an, kada su haɗa shi da kowa, kada su yi ƙoƙarin aikin su da suka yi ko ƙudurin su da suka yi su haɗa Allah da wani a cikin wannan ƙudurin. Ya ce to ko ka san menene haƙƙin bayi akan ubangijinsu in sun yi haka ɗin? Sai yake cewa shine Ubangiji ya yi alkawari, ya yi wa kansa alkawari cewa ba zai azabtar da wanda bai yi shirka da shi ba. To sai Mu'adh bin Jabal sai ga abin wato abu ne mai sauƙi, mai wato yanayin yanda kowa ma zai iya. Sai ke cewa Rasulullahi, afala ubashirun nas, ba ka bani izini ba in je in taiwa mutane albishir? Ashe ma abin alhamdulillah da sauƙi. Sai ya ce la tubashshirhum fayattakilu, kada ka je kai musu albishir sai su shantake su miƙe kafa, ya zamanto wato su ƙyale waɗannan abubuwan. Ibada, idan ka ce ibada a Larabci shine ana nufin ka kaskantar da kanka, ka zamanto ka nuna kai ba komai ba ne, ya zamanto wato ka sassauta al'amuranka. Shi yasa ma ake cewa tariqul mu'abbad, wani fa hanya wadda take shimfiɗaɗɗiya. Idan an ce mu'abbad, daga wannan mu'abbad din ana nufin shimfiɗaɗɗe wanda kowa zai iya wucewa, mai sauƙin wucewa. Saboda haka ibada abu ne mai sauƙi wanda kowa zai iya yi. Ubangiji subhanahu wata'ala bai sanya mana wani abin da ba za mu iya ba. Amma idan ka zo wato a nahiyar abin da yake kuma addinance, ma'ana addini, me ake nufi da ibada? Shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya mar rahama, yake faɗa, ya ce ismun jami'un, shine suna da ya tattare da kulli ma yuhibbu Allahu yarda, duk abin da Allah yake so kuma ya yadda a yi, ya yadda a yi wannan abin, to Allah subhanahu wataala ya sanya wannan abin ibada ne. Ko dai ya zamanto min al aqwali ne, furci ne da zaka yi, manufa abin da zaka furta, abin da zaka furta da bakinka ba aiki ba ne, wal amal, ko kuma aiki ne da zaka yi da gabanka ko kuma da zuciyarka, to wannan abin ibada ne. Al batinatu wal zahira, wanda suke ɓoye, manufa a cikin zuci kai wannan aikin naka, ko kuma a bayyane kai wannan abu. Saboda haka wannan idan mutum ya riƙe zai fahimci cewa wato wannan ya riƙe wato ibadar Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma wannan ibadar da barin shirka shine haƙƙin Allah akan bayansa. Saboda haka idan ana maganar ibada, in an ce maka haƙƙin Allah akan bayansa, me haƙƙin Allah akan bayansa? Shine abu na farko, mutum ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala. Aminu billahi wa rasuli wa anfiqu, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa da ya aiko, kuma ku ciyar. Saboda tunda ya riga ya sa ku imani da Allah shine farkon alama ko kuma farkon abin da zai zamanto ibada ne. Abu na biyu shine ka yi mar bauta yanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake so a yi bautar, kada ka haɗa shi da wani a cikin bauta. Shi yasa ma ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Saboda haka duk abin da zaka yi ya fita daga cikin wannan, hakika wannan ya zamanto ya fita daga cikin babin ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayinsa, an ya'buduhu, su bauta masa, wala yushriku bihi shay'a, kada su yi wato tarayya da shi, kamar yadda ya gabata a cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal. Sannan kuma daga cikin abu na uku, wanda shine ka yi imani da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi cewa yana da sunaye, yana da sifofi, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. To amma ka iya cewa wato ka iya game Allah, manufa ka haɗe duk komai ya zamanto ka sani, ba ka iya ba, wala yuhituna bihi ilma, ba ka iya ba. To amma abin da ya faɗa maka, ka yi imani da wannan, ka yadda kuma da wannan. Sannan kuma lallai ka tabbatar cewa Ubangiji subhanahu wata'ala abin da ya faɗa a kansa ka Yi imani da su ba tare da ka wato kutsa ka yi kutsa kanka ka yi shishigi ba. Kuma ka girmama Allah. Yana daga cikin wato haƙƙin Allah shine ka girmama shi, domin Ubangiji har tsawa yake yi ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Ya ku mutane, me yasa ba kwa yin kwaɗayin girmama, ba kwa girmama Allah subhanahu wata'ala, ba kwa jin tsoronsa, ba kwa jin girman buwayarsa a cikin zuciyarku? Alhalin wannan abin da ya kamata kenan mutum ya zamanto ya kula da shi. To idan ya zamanto ka fahimci girman Allah, haƙƙin Allah a kanka shine ka bauta masa, kada ka yi shirka da shi cikin wannan bautar. To yaya za ka bauta wa Allah? Tunda kaga wannan al'amari ne da zai zamanto abu ɗaya. Me ya za ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala? Bauta wa Allah za ka yi ne kamar yadda ya ce a yi. To mafi girma da ƙololuwar abin da ya kamata ka sani a cikin bautar Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma shine tushen al'amarin gaba ɗaya, ginshiƙin al'amarin gaba ɗaya, mafi girman ayyuka kenan gaba ɗaya da za ka yi a cikin ibada, kuma shine mabuɗi da annabawa subhanahu wata'ala aka ba su cewa su yi da'awa a kansa. Wanda duk ya zamanto ya sauka daga kan wannan, bai zamanto ya tsaye da haƙƙin Allah ba, wannan abin shine ikhlasi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa manzanni, ya ce wa ma umiru, ba umarce su ba manzanni, wa ma umiru, ba umarci mutane ba, wa ma umiru, ba umarci kowa da kowa ba a wannan duniyar, illa liya'budullah, sai dan su bauta wa Allah. Ya za su yi wannan bautar? Mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake ikhlasin addini, suna masu tsarkake addini ga Allah subhanahu wata'ala, hunafa, ba tare da karkacewa hagu ko dama ba, manufa dodar su bi wannan addinin. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala. To tunda addini Allah ya yarda a yi, to sai yake cewa ala lillahi din, dukkan wani abu da yake addini ne za a bauta wa Allah, to Allah kaɗai za a yi wa. Amma alkhalis, wanda ya zamanto tatacce, wanda ya zamanto ba shi da sofa ne. Shi yasa babban abin da ya kamata ga tun farkon al'amari, idan an ce je kai ibada, farkon abin da zaka kula da shi shine tabbatar da ikhlasi. Shi kun aka ce ikhlasi da Larabci daga akhlasa yukhlis ne, akhlasa shay, manufa idan an ce ya yi ikhlasi, manufa ya tace abu, ya fitar da abin da bara gurbi da wanda ba bara gurbi ba, ya fitar da duk wani abin da ba wannan din ba ne, ya ware shi, kowanne ya yi mar ajinsa, ya yi mar gidansa. Saboda haka Ubangiji subhanahu shi yasa yake ba mu misali wani abin ban mamaki, shine mu duba nono, yanda nono yake fari tas ɗin nan, amma nonon nan na fitowa ne tsakanin jini, yana fitowa ne tsakanin tsoka, yana fitowa ne tsakanin waɗannan abubuwan dabba. Amma aka tatso, Ubangiji subhanahu wataala sai ya fito da shi wato fes tas fari, babu sofanan jini ko kaɗan. Ba ka ganin ana tatsan nono kuma ka dinga ganin ɗan ɗige-ɗigen jini, alhalin kuma ta tsakiyar jini yake fitowa. Ubangiji ya ce min baini farthin wa damin labanan khalisan, manufa sai a fito maka da nono khalisan, tatacce, wanda ba jini, babu ragowar nama a ciki. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah ya rahama, da ya zo bayanin cewa mai ikhlasi shine ya ce ifradul haqqi subhanahu wa ta'ala, ka kadaita gaskiya wanda shine Ubangiji. Alhaqqu shine gaskiya, alhaqqu shine Ubangiji, kuma shine gaskiya, shine dahir, shine abin da babu shakka. Duk abin da ba Allah ba ne to batil ne. Ala kullu ma khala Allah batilu. Dukkan abin da ba Allah ba ne to wannan duka shirbuci ne, ba gaskiya ba ne, wato shaci faɗi ne. To Allah subhanahu wataala shine daidai bil qasdi fi ta'ati, ya zamanto a abin da ka nufa a yayin da kake yin ibadarka. Saboda haka shi yasa waɗansu malamai masu ma magabata da suka zo yin ta'arifi, wani bayanin me ta'arifi shine kada ka nemi wani abu da aikinka da kai, ka nemi wani shaida ba Allah ba. Kada ka nemi wanda zai saka maka ba Allah ba. Wani ba waye zai shaida ya ga cewa kai ko baka yi ba, ya zamanto ba ruwanka, in dai Allah ya gani to kai kayi. Waye kake tunanin ya saka maka? Kaga cewa an banda Allah ba wanda kake tunanin ya zamanto ya saka maka. Saboda haka wannan yana da muhimmanci sosai ka fahimta. Wannan niyya, muhimmancin niyya ya kai ga cewa dukkan wani aiki yana kewaya ne akan niyya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa ladanka da aikinka da duk abin da za ka yi, za a yi maka sakayya ne daidai da niyyarka. Innamal a'malu binniyati. Dukkan wani aiki karɓaɓɓe, in dai zai karɓu, to sai ka samar da niyya. Niyya ma'ana ta ikhlasi. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Kuma kowa a cikin mutane za a bashi ne gwargwadon abin da ya yi niyya, gwargwadon abin da ya zamanto ya ƙudurce.
Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai magabata, Yahya ibn Abi Kathir, yake faɗa, yake cewa ta'allamun niyya, ku koyi, ku koya wa zuciyarku yadda za ku yi abu dan Allah, fa inna ablaghu min al'amal. Domin niyyarka ta zamanto mai kyau ya fi ya zamanto aikinka ya zamanto daga wannan aikin da za ka yi. Shi yasa idan ka duba gaba ɗaya a cikin wato fa'idoji da za ka ribata daga niyya, idan ya zamanto kana yin niyya, abu na farko shine Allah zai karɓa aikinka. In babu ikhlasi a cikin aikinka, Allah ba zai karɓa ba. Annan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhu. Allah baya karɓar wani aiki sai wanda aka yi ikhlasi dan shi, kuma ya zamanto shi aka nufa a cikin wannan aikin, kamar yadda Imamun Nasa'i ya rawaito wannan hadisin. Kaga abu na farko kenan, kana son aikin ka karɓa, komai kankantarsa, komai yawansa, yi ikhlasi. Abu na biyu shine zaka samu rubanya lada idan ya zamanto da ikhlasi. Ya zama da Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga sahabinsa Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce innaka lan tunfiqa nafaqatan, ai ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba, wani fa ka ba wani abu ka ciyar saboda Allah, tabtaghi biha wajh Allah, kana neman yardar Allah, dan Allah kai wannan abun, illa ujirta alaiha, Allah sai ya baka lada a ciki. Kaga ya gaya maka cewa ashe aiki ma da kake gani, idan ashe yasa a cikin hadisi ma yake ce mar ko da loma ne ka ɗauka ka miƙa wa matarka, kaga bayan ladan ka kawo abin da ake so an ci an ji daɗi, to ka ɗauka ma ka miƙa, wannan ma ƙarin lada ne. Saboda haka niyya na sa lada ta ƙaru. Shi yasa ɗaya daga cikin wato manya-manyan magabatan, Abdullahi ibn Mubarak, yake cewa wani lokaci aiki ne zaka gan shi ɗan ƙanƙani, amma sai niyya ta mai da wannan aikin ya zamanto babba. Wani aikin kuma za ka gan shi gingime mai, amma saboda rashin niyya sai wannan aikin sai ya rufto, sai ya zamanto ladansa bai kai ya kawo ba. Ɗaya daga cikin shi ma magabata, Zubair Liyami, shi ma yake faɗa, ya ce ni koyaushe burina da abin da nake so Allah ya sa ina da niyya a cikin komai, har a cikin abincin da zan ci, abincin da zan sha, ya zama ina da wannan niyya. Shi yasa in ka duba ga magabata, saboda fahimtar wannan abin, kagan manzo Allah ya gaya mana cewa idan ka kwankwaɗi ruwa sai ka ce, za ka ce bismillah, in ka ajiye sai ka ce alhamdulillah. To wannan bismillah alhamdulillah din, sai ga cewa sai su sha ruwa, sai su ajiye ɗan wani lokaci, sai su ƙara ɗauka, sai su ce bismillah, sai su sha, sai su ce alhamdulillah. Ba dan komai ba, saboda niyyar cewa Allah zai yarda da su. Inna Allah la yarda lil abd, Allah zai yarda da su. Saboda haka niyya ce za ta janyo. Amma misali kai ka zo ka yi ta shan ruwa, ka sha lemo, ka sha shayi, ka sha abubuwan da ka sha da yawa, amma babu wannan niyyar, sai zamanto ka ci ne kawai, daga ƙarshe ka koma bayi ka je ka sayar da waɗannan abubuwan. Amma wanda ya sha dan Allah, sai ga wannan abin da kake gani kankani, ladan ba kaɗan ba ne. Abu na huɗu wanda shine wanda ya tsere maka za ka riske shi. Wani fa da yawan aiki sai ka riske shi, ko da ko baka iya yin wannan aikin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi yaƙi ƙasar Tabuka. Garin Tabuka yana da nisa sosai, ga wahala, ga yunwa, sahabbai har sai da kafafuwansu ma suka zamanto sun yi ciwo, sai da ya zamanto an rinka jinyar kafa. Manzon Allah ma yake cewa akwai waɗansu mutane a cikin Madina, suna nan suna Madina, babu wani kwari da za mu hau ko tudu da za mu hau sai ya zamanto sun yi tarayya da mu alada. Suka ce ya Rasulullahi, kuma suna Madina? Ya ce suna Madina, abin da ya hana su zuwa uzuri ne, amma niyyar su tana tare da mu. Saboda haka kaga kenan idan kana son ka tadda wanda ba za ka iya tararwa ba, kyautata niyyarka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa sharakukum fil ajri, sai an raba muku lada daidai wa daida, abin da za a baka, abin da za a ba su kenan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa yake faɗa mana irin wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar ruwan sama ne, kamar wato mutane ne guda huɗu, mutane ne guda uku. Wato a cikin waɗannan mutanen guda huɗu, akwai wanda Allah ya bashi dukiya yana aiki da wannan dukiyar, akwai wanda Allah ya bashi ilimi yana ciyar da wannan ilimin. To sai ya zamanto wani yana nan yana gefe ce ina ma Allah ya bani kuɗi irin kuɗin wane, ni ma in ciyar irin wannan. Yace manzo Allah ya ce sun yi daidai da shi alada saboda wannan niyyar tasa. Ko ilimi da ya zamanto yana ta yada wannan ilimin, shahararren malami ya tumbatsa wannan malamin, sai ya zamanto sun yi tarayya a cikin waɗannan abu. Manzo Allah ya ce ma fil ajri sawa, sun zamanto daidai. Ikhlasi ne zai tserar da kai daga wuta, zai zamanto ya kuɓutar da kai. Wa sai jannabu al atqa alladhi yuti malahu yatazakka. To.
To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rasa ikhlasi zai zo ranar alkiyama da ayyuka gingima gingima. Kai su ne ma mafiya ɗaukakan mutane, domin ba kamar malami, ba kamar wanda ya jihadi ya mutu saboda Allah, babu kamar mai kuɗi da ya ciyar da dukiyarsa. To amma su ne farkon wanda za a fara ja akan fuskokinsu a jefa su wuta, ba don komai ba saboda sun rasa ikhlasi. Abu na biyu shine zai zamanto aikin mutum ya yi su amma Ubangiji bai karɓa ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ya ce ana aghna shuraka'i an shirk, ni ne mafi wadatar abokan tarayya ga yin tarayya. Duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da ni da wani a ciki, to zan ƙyale shi da abin da ya zamanto ya yi shirka a ciki. Saboda haka mutum ya zamanto ya riki wannan. Zan ba da kissa guda ɗaya, shine kissar jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainul Abidin. Ya kasance har ma ana ce a cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kai mu dai mun san jikokin manzon Allah akwai kyauta da baiwa da waye, amma Zainul Abidin baya cikin su. To Zainul Abidin bayan ya mutu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ga lokacin da za a yi mar wanka, sai a ga cewa a nan kafaɗarsa sai a ga alamar kanta, manufa irin kamar ka sha wahala ka yi aiki din. Aka duba aka ce to me haɗa jika manzon Allah da kanta wanda ba ɗan dako ba ne, ba wani abu ba ne. Daga baya bayan kwana 3 sai mutanen Madina sai suka fara kuka. Ashe Zainul Abidin cikin tsakar dare zai ɗau buhu ya rataya a kafaɗarsa, ya je ƙofar gida ya ƙwanƙwasa, yana ƙwanƙwasa cikin dare. Idan ka zo ke ci a dama sadaka ce aka kawo maka, shine muka ajiye wannan sadakar, sannan kuma yi gaba. Saboda haka ashe kenan kai aikin ikhlasi Allah baya kyalewa sai ya bayyana. Daga cikin akwai abubuwa wanda su ne na ƙarshe, wanda wani lokaci sai ga cewa ayyukan waɗansu za su ringa tunanin cewa mutum ko wannan ba ikhlasi ba ne. Daga cikin abubuwan shine mutum ya yi aiki da shari'a ta ce a yi, kuma ya yi niyya, kuma aikin nan halal ne, to amma kuma sai ya zamanto yana ƙoƙarin, wato kamar azumi, yana yin azumin ne saboda Allah, amma kuma yana yi saboda an ce yana sauke shuga, to wannan aiki ne saboda Allah. Ko kuma mutum ya tafi aikin hajji, bayan ya je aikin hajjin kuma ya tafi da 'yan kayansa da zai sayar, to wannan ma ba a cewa ba shi da ikhlasi. Ko kuma mutum ya je jihadi, ya je saboda Allah subhanahu wataala, kuma yana fatan an samu wannan, wato an yi jihadin ya samu ganima, wannan aiki ne shi ma saboda Allah subhanahu wataala. Mutum ya tattaka ya tafi masallaci a kar sai ya hawa abin hawan sai waye, to kaga amma shi a nufinsa tunda an ce watakila ya rinka motsa jiki saboda wannan shine zai kara mara lafiya, kada ya tunanin wannan ba ikhlasi a ciki. A ikhlasi ne, kuma wannan ƙarin lada ne da mutum zai samu a ciki. Waɗannan abubuwan ba sa lalata wato ayyuka ga da mutum yake. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari duk yadda zai ya kaucewa abin da zai janyo masa ikhlasinsa ya taɓu, domin mafi girman abin tsoro shine mutum ya zamanto ya yi riya, wanda riya ya ce wannan shirka. Akwai abubuwa wato na ƙarshe wanda shine da su za mu rufe, shine mutum zai iya ganin cewa ya yi aiki ko mutane su yabe shi, shi ba don su yayi ba, amma mutane sai su rinka yaba masa. Manzon Allah ya ce tilka ajilu bushral mu'min, wannan shine bishara ta gaggawa da ake yi wa mumini. Saboda haka mutum dan ya zamanto ya shahara saboda wani dalili, ko kuma ya yi wani aiki sai ya zamanto ya shahara, wannan baya nuna cewa ikhlasinsa ya taɓo. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikhlasi. Za mu zamanto sai a darasi na gaba inda za mu haɗu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.